Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Aka kira iyayen amarya da ango. Amma cewa ta yi ba za ta je ba, anti da Yamira su je kawai. Haka kuwa aka yi. Daga nan aka fara rawa. Ita dai Batul tana nan inda take zaune, sai dai in daga ido ta ga idon Abu Trap a kanta, da sun hada ido kuma ya zabga mata harara. Haka ma Aji da in ta da ta maka mata harara, wani hararan sai ka rantse ka ce idanuwanta za su zazzago. Batul kam sai dai ta taɓa baki a zuciyarta ta ce, "Kwaji da shi, daga ke har mijin naki. Daga yau ma ba lallai ku kuma gani na ba, bare ku harare ni." Ko liƙin ma ƙin tashi ta yi ta musu. A haka dai har aka gama dinner lafiya, aka tashi ko komawa gida inda su anti suka yi parking. Nan Batul ta ingiza kafarta ta je ba tare da kowa ya ganta ba. Tun kamun mutane su fara fitowa a hall ɗin, jiran fitowar anti ta yi daga hall ɗin, sai da mutane suka fara watsewa tukunna anti ta fito. Ganin Batul zaune ita kaɗai, da mamaki ta ƙaraso ta ce mata, "Batul, me kike yi a nan?" Miƙewa ta yi tare da ƙarasowa inda anti ke tsaye ta ce, "Gida zan bi, gida zan bi ki muje." Sai da anti ta bi ta da kallo sannan ta ce mata, "Ban gane gida zaki bi ni ba. Da ni kika zo dama, ko kuma can ɗin da kika baro ba gida bane?" Kamar za ta yi kuma ta ce, "Anti, ni kawai." Bata bari ta karasa ba ta katse ta da cewa, "Ki je cikin, motoci na tafiya yanzu, na faɗa wa baba ma can zaki kwana. Tunda ke ba abin arziki da ke sai na tsiya." Jiki a sanye, idonta duk ya cika da kwalla, ta juya za ta tafi. Anti ce ta dakatar da ita ta cewa, "Batul." Tsayawa ta for some seconds tukunna ta juyo tana ƙoƙarin mai da hawayen da ke shirin zubo mata a fuska. Juyawa ta ta duba anti tana jiran jin me za ta ce mata. Cewa ta yi, "Batul, me ke damun ki? Ya aka yi kika ji ciwo?" Hawayen da take ƙoƙarin dannewa ne ya zubo. Takowa anti ta zo gabanta ta riƙe ta tare da tambayanta, "Batul, lafiya kike kuka? Me ya same ki? Kin yi shiru, ki faɗa min, ciwon da kika ji ne?" Kai ta girgiza. "To me?" Anti ta sake tambayanta. A hankali ta amsa da, "Babu, ban yadda babu ba. Babu ne ya sa ki zuwa da ce min zaki gida, ko kuma babu ne ya sa ki yin kuka?" Ita dai Batul ta kasa cewa komai dan bata san me ke sa ta kukan ba. Cewa ta yi kawai, "Ina son komawa gida ne, dan gidan da hayaniya ba zan iya bacci ba." Ta karashe maganan tana share hawayen fuskanta. Ba dan anti ta yarda da maganan ba ta ce mata, "To yanzu idan na koma da ke, me zaki ce wa amma ya mai da ke gida? Ki bari tun da bikin ma ya ƙare, gobe sai ki dawo gida, kin ji?" Faɗa mata tare da ɗan dafa kanta. Kai kawai ta gyaɗa a sanyaye. "Ke da wa kika zo ne ma?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Tare da ya Abu muka zo." Anti bata ce komai ba, ta ce mata, "To yanzu ki koma ciki, su amma ma yanzu za su tafi. Ki maza ku tafi, gobe sai ki dawo gida ki hutan abinki." "To" kawai ta ce. Ba liman ne ya zo inda motar ke fake ce, "Hajiya, za mu jira wani ne?" Ta ce mashi, "A'a, ba liman, yanzu za mu tafi. Sai da safe." Batul ta yi wa anti a sanye ta yi hanyar hall ɗin. Sai da ta jira ta ga Batul ta shiga sannan ta shiga mota suka tafi. Amma ta hango ita da su anti Amna sai 'yan tsirarrun ƙawayen amarya da 'yan uwanta, inda Amma ta take ta ƙarasa. Amma na ganin ta ta miƙe ta ce, "Batul, ina kika je? Ina ce kun tafi da Farida, yanzu na kira ta a waya ta ce ba ku tafi tare ba. Daga ina kike?" Cewa ta yi, "Amma hayaniya ne yayi yawa a hall ɗin, shine na ɗan fita waje." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To da har mun ji tsoro, kowa aka tambaya sai ya ce ba kwa tare." Sai Amna ta ce, "Ƙila kin bi mamanku, ga abun ma can tsai da shi na ce sai ya mai da ke, ko kuma in an ji kina gida su ce mu sai mun yi ensuring everyone is safe home za mu tafi." Gyaɗa kai kawai ta yi, don yanzu ta yarda shiga motar Abu Trap ɗin nan ƙaddarar ta ce. Amma ce ta yi mishi alama da ya zo. Ƙarasowa ya, giran shi na sama da ƙasa haɗe, harara ya fita da shi sannan ya ce wa amma, "Gashi nan, ku tafi to, tunda ta zo, ka yi maza ka je ka sauke 'yar mutane, ta gaji." A taƙaice ya ce to, ya juya. Ko ba a faɗa mata ba ta san bin shi ya kamata ta yi. A baya ta bi shi, shi da matar tashi da ke wani yatsuna yatsuna har wajen mota. Shi ya buɗe wa Aji da front seat har ta zauna, shi kuma ya zagaya ya shiga side ɗin shi. Ita ko back seat ta zauna, kanta a ƙasa, a natse yake tuƙin hannun shi cikin na Aji da yana yi mata magana ƙasa ƙasa, tana ta shan ƙanshi. Da suka isa gidansu Aji da ma fita suka yi suka bar ta a mota. Sai da suka yi wajen minti 30 a waje tukunna ya rungume ta kamar ba za su rabu ba. Daga ƙarshe ya shigo don da alama aikin lallashi yake ta yi. Yana shiga motan sai da ya bari ya fita daga compound ɗin gidan sannan ya juya yana kallon Batul. Fuskarsa ɗaure ya ce, "Waye driver ɗinki? Come on, ki dawo gaba ko Ko sai na sauke ki a titi. Ita dai bata ce mishi komai ba, ta buɗe ƙofa ta dawo gaba. Sai da ya kama hanya sosai tukunna ya fara magana ba tare da ya kalle ta ba. "Ke, wato ni na zama driver ɗinki yanzu ko? Duk yadda za a yi sai kin samu yadda kika yi amma ta haɗa ni da ke ko? Kin wuce, kin wuce, kin tafi yawon ki, kin ɗaga wa mutane hankali, ana ta neman ki. Ina ma kika fita kika tafi in the first place? Kin sa matan aure zama a waje duk da sunan jiran ki." Tunda ya fara magana bata ko kalli inda yake ba. Shiru ta yi, bata kula shi ba. Tsawa ya daka mata tare da cewa, "Ba tambayan ki nayi ba, ina kika je?" Hawayen da ta yi ta mayarwa ne ya zubo mata. Kuka ta saka da ƙarfi kamar wacce aka daka. Ta kifa kanta akan gwiwanta tana rairawa sosai, take kukan kamar ranta zai fita. Juyawa yana kallon ta a fusace ce, "Wato ba a isa a yi miki faɗa ba shine zaki fashe min da kuka kamar wata yarinya? Shut that mouth yanzu." Kamar ƙara mata kukan ake yi, ta ci gaba da kukanta kamar bata ji shi ba har da shashsheka. Sai da motar ya zuciyarsa na tafasa ya ce, "Fitan min a motata." Ko kallonsa bata yi ba, tana ta aikin kukanta. Da tsawa ya sake ce mata, "I said get out." Dago kanta ta yi tare da share hawayenta, ta dubi cikin idon shi ta ce, "Babu inda zan je, kamar da ni wajen Amma, ka ce mata ba za ka kai ni ba mana." Mamaki ne ya sa shi sakin baki yana kallonta. Dama tana magana haka? Ran shi ne ya ji ya ɓaci. Buɗe ƙofa ya fita, ya zagaya ta inda ƙofar ta take buɗe. Nata ƙofan yayi ya ce mata, "Out." Tana zaune kamar bata ji abin da yake faɗa ba. Ya fisgo ta yayi ya fitar da ita daga motan da ƙarfi, ya juya ya koma nashi side ɗin, inda ya tada motar ya tafi. Tana ganin tafiyar shi ta nemi waje ta zauna tana kuka sosai. Iska ne ya fara kaɗawa mai ƙarfi tare da walƙiya. Dan kwalin da ke kanta ta warware ta yafa a kanta tana hawaye. Tana nan zaune aka fara yayyafi. Dunkunewa ta yi waje ɗaya dan sanyi ya yi mata yawa, ga tsoro don babu alamar mutum wajen. Ruwa ne sosai ya sauko kamar da bakin ƙwarya, amma ko niyyar tashi bata yi ba, sai haɗa kanta da ta yi da gwiwa tana kuka a hankali. Ruwan da ya gani ne ya sa shi fakin, sannan sai ya juyar da kan motar a hankali. Cikin 'yan mintuna ya dawo wajen da take saboda gudun da ya fitowa ya daga cikin motar ya isa inda take. Har lokacin ya ce, "Tashi mu tafi." Kamar bata ji shi ba, ɗauke kanta ta yi, sai rawar sanyi take da ta ji zai ishe ta ne. Ta tashi ta yi hanyar daban daban da sauri. Jin ya biyo ta yasa ta saka gudu. Bin ta da hanzari ya fisgo ta. Jiri ne ta ji yana ɗiban ta don sanyin ya mata yawa. Tangaɗi ta fara za ta faɗi, yayi sauri ya taro ta jikin shi. Mutsu mutsu ta shiga yi za ta ƙwace kanta. Bugun zuciyarta ya tsananta. Kin sake ta yi, ruwa na dukan su cak ya ɗauke ta. Daga ƙarshe ya kai ta cikin motar, ya yi mata baya da seat ɗin, ya kwantar da ita fuskar ta dab da nata har tana iya jiyo numfashinsa. Cikin kaushin murya ya ce, "Idan kika kuskura kika fito, zaki sha mamaki na." Kasa motsi ta daga gurin, zuciyarta kamar zai fito don tsoro. Kamshin turarensa duk ya biya ishe ta, ga fuskarsa da ke dab da nata har lokacin. Da ƙyar take jan numfashi tsabar wani rawan sanyi da take. Ya fi minti 3 ya ƙi daga kallonta duk yanda ya ga jikinta ke rawa sosai. Daga ƙarshe ya miƙe ya rufe motar. Zagawa ya yi mazauninsa ya shiga. Maimakon ya ja motar sai ya kasa. Ya fi minti 3 daga ƙarshe ya juya yana kallon ta ya ce, "Batul." Ya ji shiru babu amsa. Sau uku yana kiranta ya gabata ko motsi. Kafaɗanta ya kama tare da jijjiga ta yana kiran sunanta, amma ko motsi bata yi ba. Janyo ta yi jikin shi da sauri ya kwantar tare da bubbuga mata baya. Ko ba a gaya masa ba ya san she is unconscious ne. Hankalinsa ya tashi ba kaɗan ba. All possible ways da ya san zai yi don ta farfaɗo ya yi, amma shiru. Kawai ya yi deciding da ya bata mouth to mouth. Kawai ya yi deciding ya bata bakin shi. A ɗan kwalin da ta yafa a kanta ya cire, gashinta da ya kwanta luf luf ya bi da ido. Sunkuyo da kan shi daidai fuskanta tare da rintsa ido yana kokonton yayi ne ko kar yayi, but that's the only alternative. Sai da ya kawo bakin shi daidai da nata, idonsa na kan lips ɗinta, hannunsa ɗaya na kanta. Ta jawo wani dogon numfashi amma bata buɗe ido ba. Wani irin ajiyar zuciya sauke tare da komawa baya seat ɗin shi ya zauna yana kallonta. Sai da ya ga ta fara motsa hannun tukuna ya lulluɓe ta da ɗan kwalin kanta. Bayan ya kashe AC motar ya tare ya ja su suka yi gida. Suna isa gida ya parking ya fito ɗauko ta a hannun shi kamar wata yar baby yana kallon fuskar ta. Mutanen gidan da suka zo biki waɗanda ba su yi bacci ba duk suka bi shi da ido. Bai bi ta kallon da suke mishi ba, ya haura sama ya shiga da ita ɗakin Amma tare da sallama. Amma na ganin shi ɗauke da Batul ta miƙe tsaye ta ruɗe ta ce, "Aliyu, me haka? Me ya sami yar mutane ni Bilkisu? Daga ina kuke?" Bai ce komai ba sai da ya je ya shimfiɗar da ita kan gado, ya kashe AC ɗakin tukunna ya je wajen Amma da damuwa a fuskarsa. "Wai ba magana nake maka ba ne Abu, me ya samu Batul ɗin?" Amma ta faɗa tare da ƙarasawa gadon da ya shimfiɗar da Batul ɗin. Jikinta.
Ta tafi ta ji yayi zafi rau. Dan kwalin da ke kanta ta cire mata, shi ma ta ji shi a jike. A fusace ta juyo ta dube shi ta ce, "Tun kamin raina ya gama ɓaci, ka faɗa min abin da ya samu."